Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yanzu ba ta kawo wata ce ta ɗauka ba, to idan ma ɗaukar aka yi, ita yanzu ba ta su take yi ba. Ta koma ta kwanta. Wajen azahar tana zaune tana cin abinci da ƙanwar mama ta kawo mata, sai ga Isa ya zo da leda har da ruwa, wai zai saka mata. Baba yana ƙofar gida, Isa ya gaishe su ya shige, don haka ya bi bayansa. Daidai sanda Nuratu ta fito tsakar gida, Baba ya ce, "Kai yaro lafiya, wajen wa ka zo?" Ya ce, "Baba aiko ni aka yi, zan duba Nuratu." Baba ya ce, "Ikon Allah, kai kuwa yaro wani hamshakin ne ya aiko ka?" Ya ce, "Abdul ne saurayinta." Baba ya ce, "Ka ce dai tsohon saurayinta, to wuce ba ta buƙata. Sannan ka faɗa masa kar ma ya sake asarar kuɗinsa a kan matar da ba ta tashi ba. Ni na riga na bayar da 'yata ga wanda ya dace. Lokaci kawai nake jira, ba don mutuwar nan ba ma da cikin satin nan za a tsayar da rana." "Ok," Isa ya faɗa yana juyawa ya fice daga gidan. Nuratu da duk ranta ya gama ɓaci ta ce, "Haba baba." Ya ce, "Buhun ubanki, ba ki da lafiya shi ne ba za ki faɗa mini ba? Duk duniya yanzu kina da wanda ya fi ni ne?" Ya ja tsaki ya ciro waya ya yi danne-danne ya kara a kunne. Can ya washe baki ya ce, "Wa alaikumussalam. Alhaji ina kwana?" Alhaji da ke zaune tare da matarsa tana zuba masa abinci ya amsa da lafiya lau baba, ya ƙarin haƙuri. Baba ya ce da godiya, wallahi Alhaji dama mutuniyar taka ce dama babu lafiya. Wallahi zazzaɓi jiya ba mu yi bacci ba, shi ne na ce to bari a sanar maka. Alhaji ya ce, "Subhanallahi, bari yanzu zan aiko sai a ɗauke ta a kai ta asibiti." Daga nan sai baba ya dinga jera godiya har yana rusunawa kamar yana gabansa. Ya kalli Nuratu ya ce, "Tafi ki shirya, zai aiko a kai ki asibiti yanzu. Ai ke dai Allah ya dubi maraicinki da ya kawo miki wannan bawan Allah mai karamci." Nuratu da ta shiga tashin hankali ta marairaice ta ce, "Baba ɗan zazzaɓi ne fa, ni ba sai mun je asibiti ba." Baba ya ce, "Ai ke shashasha ce, har ki samu mai jiɓantar lamuranki amma ki tsaya shashanci, maza shirya." Ta shiga ɗaki ta zauna sai ta fara hawaye. Ta san manyan asibitocin nan da ƙirƙire-ƙirƙire. Tsoronta ɗaya kar a ce za a yi mata wani gwajin da zai fallasa sirrinta. Babu jimawa baba ya shigo ya ce ta fito su tafi. Yayarta Ramlat, ‘yar Mama Karima tana tsakar gida. Baba ya ce, "Ke Ramlatu, wuce ki raka su." Har da saurinta ta sako hijabi suka fita. Nuratu tana jin kamar ta ce ba za ta je ba. Har da buɗe mata murfin mota ta shige ya ja suka ɗauki hanya. Dab da asibitin ta ga wani babban kemis ta ce, "Bawan Allah, kawai ka tsaya ka siya mini magani a nan, ba dole sai an je asibiti ba." Ya ɗan yi jim sannan ya ce, "To Hajiya, ai ni umarni nake bi, sai dai na tambayi Alhajin duk yadda ya ce." Ta ce, "To ka faɗa masa jikin da sauƙi sosai, magani ma ya isa." Ya faka motar ya ɗauko waya ya kira Alhaji ya masa bayanin da Nuratu ta yi.
Alhaji ya ce kawai ya wuce su tafi asibiti, idan ma maganin ne su ba su a can. Ba ta sake cewa komai ba har suka ƙarasa asibitin. Tun kafin su je Alhaji ya yi magana da likitan, don haka kai tsaye direban ya raka ta inda ya kwatanta masa. Ta zauna a kujera sai raba ido take yi, hannunta yana dafe da mararta da cikin hijabi, gani take kamar likitan yana kallonta zai gane tana da ciki. Ya tambaye ta me yake damunta. Ta ce zazzaɓi ne kawai kuma ya riga ma ya sauka tun a hanya. Ya ce masha Allah, amma Alhaji ya ce ko abinci ba kya ci. Ya ce a saka miki ruwa saboda ki samu ƙarfin jiki. Sannan zazzaɓin ƙila malaria ce, za mu yi miki gwaji mu gani. Ƙirjinta yana ta dukan uku-uku. Ta ce likita ni fa ina jin ƙarfin jikina, kawai ku bani magani ya isa. Likitan ya yi murmushi don ya saba da mara lafiya mai gardama ne. Ya ce ki yi haƙuri Hajiya, a yi miki yadda ya dace kawai. Ya tura su wani ɗakin wajen wata nurse, ita ta ɗibi jininta sannan aka saka mata ruwa. Ta kwanta gabanta yana ta faɗuwa, tana ayyana ƙila yau ce ranar ƙarshe cikin ranakun farin cikinta na gidan duniya. A ɓangaren likita bayan sun fita sai ga kiran Hajiya Laila, uwar gidan Alhaji. Suka gaisa ta ce doctor, yarinyar da aka kawo daga wajenmu me yake damunta? Ya ce yanzu dai za a duba ta, zazzaɓi ne take yi sai rashin ƙarfin jiki, an tafi saka mata ruwa. Ta ce ok, don Allah kar ka bari ta tafi sai ka samu adireshinta ko lambar waya ka ajiye mini account details ɗinka. Ya ce an gama Hajiya, godiya nake. Suka ajiye waya. Sakamakon yana fitowa likitan Hajiya Kubura ya fara kira ya sanar mata. Yarinyar ciki ne da ita na sati 9 sai kuma malaria. Hajiyar ta yi murmushi ta ce idan ka tashi sanar masa ka ƙara da cewa tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. Likitan ya amsa, amma a zuciyarsa yana ta auna yiwuwar hakan domin babban laifi ne har cikin aikinsu. Sannan yana gudun Alhaji ya bincika ya gane ba haka ba ne. Har allurar bacci Alhaji ya sa aka yi mata don ta samu hutu. Ba ta san tsayin lokacin da ta ɗauka tana bacci ba. Ta dai farka ne kawai ta ga Mama Karime zaune a kan sallaya gefen gadon. Gefen gadon take kwance gabanta ya faɗi. Ta tashi zaune har an cire ƙarar ruwan. Mama Karime ta ce sannu Nuratu, kin tashi? Sai ta kasa amsawa. Kallonta dai take yi tana son karantar fuskarta don ta samu wani haske a kan zargin da take yi na fallasar sirrinta. Sai dai bata ga komai a fuskar mama ba. Ta ce mama, ba su sallame ni ba? Ta taɓe baki ta ce jira suke ta tashi, amma ke wannan gadon asibitin ai a yanzu sai ya fi miki daɗi fiye da gidanku. Gabanta ya faɗi tana raba ido ta ce mama, saboda me? Ta ce saboda cikin da ke jikinki. Da ƙyar aka fitar da babanki daga asibitin nan don cewa ya sai ya kashe ki. Da tuni sai dai ki farka ki ji ki ana man rabbuka. Bugun zuciya ya tsananta, tuni tsoro ya dirar mata. Ba ta sake shiga tashin hankali ba sai da mama ta ci gaba da faɗin. Babban abun damuwar ma asirinku ya tono, don na san zuwa yanzu maganar nan ta fantsama cikin gari tunda a gaban Zainabu aka yi komai. Inna lillahi, me ya kawo ta? Ta tambaya tana sakin kuka. Mama ta ce ta je gida kai miki abinci. Aka faɗa mata kina asibiti. Dama lokacin babanku ya ce gado aka baki, na ce ya kamata na bi ki shi ne. Ta ce mu tafi tare. Shigowar mu ke da wuya muka samu ana kokawa da babanki. Nuratu kin ba mu mamaki. Ba ki kyautata ba.
Biki kyautata wa Salamatu ba, ta ƙarasa a raunane. Ta kifa kai a cinyarta ta rushe da kuka. Shi kenan asirinta ya tono. Abin da take ta ɓoyewa yau ya fito fili. Tunani take yi a yanzu ya za ta yi, wane bayani za ta yi musu su fahimce ta, don wane idon za ta kalli Abdul, sannan idan ta faɗa masa dalilinta zai mata uzuri kuwa? Ina wayata? Ta tambaya Mama. Mama ta ɗauko ta miƙa mata, ta danna ta ga ƙarfe 8:30 na dare. Ta sauko daga gadon, ta shiga banɗaki ta yo alwala, ta fara jero sallolin nafila. Ta idar, Mama ta zuba mata abinci ta miƙa mata, tana cewa wannan abinci duk Alhaji ne ya aiko miki. Wallahi Nuratu kin yi asarar miji kamar shi, don kuwa shi ma zuwa yanzu ya samu labari. Ai da mutunci ma idan wani ne na tabbata korarka da zai sa a yi mana daga asibitin nan. Nuratu ta fara cin abinci a hankali tana hawaye. Mama ta ci gaba, idan kuwa Allah ya tarfawa garinmu nono, sai kiga duk da hakan bai janye ba, tunda wasu suna sane ma suke auren karuwai saboda huce takaici ta wani ɓangaren. Sosai sosai surutun Mama ya dame ta saboda tana ruguza mata lissafin da take yi ta tafkawa a zuciyarta. Fatanta dai a ce yau asibitin za ta kwana, in dai lissafin da ta yi yanzu ya tafi daidai to a tasha za ta kwana. Washegari ta bar garin ƙarfe 9 da 'yan mintuna sai ga direban ɗazu ya kawo su. Ya shigo ya ce, Hajiya za mu tafi, in ji Alhaji. Nuratu ta ce, sun sallame ni? Ya ce eh. Ya kwashi kwanonnukan abinci ya wuce gaba. Mama ta ce, sai ki tashi mu wuce, ƙiyamarki ta tsaya cak yau. Wani sabon kuka ya zo mata, duk nuƙu-nuƙun da ta tsaya yi don Mama ta yi gaba, abin bai yiwu ba, haka ta saka ta a gaba suka shiga mota. A ciki suka tarar da Alhaji Hashimu. Sai kunyar duniya ta rufe Nuratu, duk da ba son shi take yi ba, amma ba ta so a ce zai yi mata kallon mara tarbiyya. Haka motar ta yi tsit har suka ƙarasa gida. Baba da abokanansa biyu suna zaune a ƙofar gida. Ya taso da sauri ganin motar Alhajin. Sai dai Nuratu tana fitowa ya gimtse fuska yana huci. Wani mugun haushinta yake ji, gaba ɗaya ta canza masa lissafi. Suka shiga daga ciki a zaune. Alhaji ya ce su tsaya. Nuratu za ta wuce ya ce ita ma ta tsaya. Ta dawo ta tsugunnar da kanta a ƙasa tana hawaye. Baba ya ce, don Allah Alhaji ka yi haƙuri. Wallahi da na san da wannan badakalar a jikinta da ban yi maka alƙawari ba. Dan yau ne ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Alhaji ya ce, na sani, kuma a yadda na samu labarin tarbiyyar Nuratu na san wannan ƙaddara ce. Kar ku damu, ni tsakani da Allah nake son yarinyar nan, musamman yanzu da wannan ƙaddarar ta faru da ita. Na san rayuwarta za ta iya shiga garari. Saboda Baba ni na ji na gani zan aure ta. Zan aure ta. Na kau da ido a kan komai. Da an cire cikin shi kenan. Baba ya fara jero godiya har da kukansa. Alhaji yana cewa babu komai. Sannan ya yi wa Nuratu nasiha sosai tamkar tsakanin uba da ‘ya. Har ta ji a ranta wannan mutumin ‘ya'yansa sun yi asarar uba ba kamar ita ba. Ya ƙara da roƙon Baba kan kar ya ce zai dake ta ko wani hukunci, addu'a ita ce kaɗai mafita. Daga haka ya fita, ita ma ta shiga gida ta saka sakata a ɗaki. Duk bugun da Baba ya yi ba ta buɗe masa ba. Ba ta taɓa zaton mutumin nan zai ce zai aure ta a haka ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku littattafanmu. Mun gode.